Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Sikila ta kashe wa jaruman Maryam Booth Aminiya. Mashirya fim da daraktoci na ikirarin maganar tsohuwa tambaya. A shekaran jiya ne jaruma Maryam Booth ta bayyana rasuwar babbar aminiya ta tun suna da ƙarancin shekaru. Inda ta bayyana ta rasu ne sakamakon ciwon sikila, inda ta wallafa hotunan da ƙawarta ta lokacin tana raye, suna cikin nishaɗi gami da rubuta: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya miki rahama Khadija. Har yanzu na kasa yadda ke jaruma ce. Sikila ta shanye min babbar ƙawata 'yar uwa wacce muke raba farin ciki da damuwa tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khadija, a koda yaushe zaki kasance cikin addu'ata. Dan Allah ku saka ta cikin addu'o'inku."
Zuciya ba ta mutum ba, ba kashi kuma ga ta da girma. Zuciya ba ta mutum ba, ba kashi kuma ga ta da girma. Idan na tuna da masoyi sai in ji taura na taɓa ƙara. Idan na tuna da masoyi sai in ji kwalla na ta kwarara. Idan na tuna ka masoyi sai in ji tamkar in saka ƙara. Idan an ce in bar ka sai in ji mutuwa ba mu da tazara. Na yi kewa,
Na yi kewa, na yi kewar mai mana hira. Na yi kewa, na yi kewa, na yi kewar mai mana hira.
Na yi kewar ɗan Amina, ɗan kyakkyawan masoyina. Kayi nisa, kayi nisa, kayi nisa malamina. Da a ce hannunka zai kai inda ruhin masoyina. Da a nan zan ba shi labarai na birnin zuciyana.
Labarin masoyiya, labarin masoyiya, labarin masoyiya, ban jiya.
‘Yan uwa da abokan sana'a sun yi ta yi mata ta'aziyya da fatan rahama ga kawar tata a sashen tsokaci, inda wasu suka dinga wallafa hotunan mai rasuwa suna ƙara yi mata addu'a da fatan Allah ya mata rahama. Game da batun tsohuwar Ladin Cima da ya tada ƙura kuwa, na batun da ta yi a BBC Hausa cewa ba a bata sama da 5,000 a fim, har 2,000 ana bata ko uku. Tana ci gaba da samun masu musanta batunta bayan Hadiza Gabon. Inda marubuci kuma mashiryin shiri Nazir Adam Salihi ya wani rubutu a shafinsa na Facebook da ke musanta wancan ikirari na tsohuwar, inda ya rubuta cewa Ladin Cima tambaya ta ce tunda nake harkar fim ba a taɓa biya na kuɗi sama da 2,000 zuwa 5 ba. Nazir Adam Salihi ya ɗora da cewa na biya Ladin Cima tambaya 40,000 a fim ɗin Gidan Badamasi kashi na uku. Na sake biyan ta 30,000 a kashi na huɗu. Haka nan ko wata ɗaya ba a yi ba na sake biyan ta naira 30,000 a wani ɗan bidiyo na faɗakarwa, kuma duka ba ta fitowa sama da 10 ba. Haka nan mun yi gyaran sin guda wanda magana kawai ta yi. Muka biya ta 5,000, muka kuma sai mata abinci na dubu kusan huɗu a wuni guda. Haka nan a gaba na Hadiza Gabon ta bata 270,000 kyauta, amma duk da haka. Ko daga wannan rubutun an shiga tafka muhawara a sashen tsokaci, inda shi ko Nazir ya zauna yana bada amsa daidai da tambayan mai tambaya. Habibu ne ya sayi ce, abin da ka rubuta a farkon rubutunka ba haka ta ce ba, cewa ta yi 50,000 ko wasu kuɗaɗe da har za ta iya siyan gida. Sannan ta ce yanzu ma daga ɗaukar fim take 2,000 aka bata. Amma dai ita alhamdulillah. Magana kuɗi na wajen Hadiza da kake magana kamar ba kuɗin aiki ba ne, kyauta ce. Shin za ta lissafa kyauta ne a kuɗin aiki? Nazir Adam Salihu ya bashi amsa da cewa ba za ta lissafa kyauta ba, gaskiya ne, amma ta ce ba taɓa ɗaukar 50,000 ko 30 ko 20 an bata ba ko? To wannan ba haka ba ne. Sani Garba Gwalako ya ce, amma Malam Naziru ba 2,000 kawai ta ce ba, ta yi maganar 20,000, 30,000 da 50,000, ko maganar biyan ta aikin da ta yi take ba kyauta ba. Kai ma ka gaskata abin da ta faɗa tunda baka ce ka bata abin da ya fi 50,000 ba. Nazir Adam Salihu ya bashi amsa da cewa abin da caption ɗin BBC Hausa suka faɗa kenan, ko idona ne bai gani sosai ba, tunda sun ce 2,000 zuwa 5. Abdulrahman Dahira Auduko ya ce gaskiya ba ta yi adalci ba idan har haka ne abin yake. Domin ko cewa ta yi ba ta taɓa yin fim ɗin da aka ɗauko naira 50,000 ko 30 ko 20 aka bata ba. Kaga wannan magana ta ci karo da taka, wanda idan gaskiya ne kamar da Nazir Adam Salihu ya faɗa, to ya kamata ta koma BBC Hausa ta warware wannan maganar, ta yi kuskure. Aisha Sayoji ta ce, dan Allah wace ce Ladin Cima, wani role ta yi a wani fim? So nake na gane ta yi lis.
Daga shafin BBC Hausa kuwa, inda zancen ya samo asali, shafin Official Kannywood da Darakta Aminu S. Bono sun je su ma sun mai da martani ga tsohuwar, inda Official Kannywood ya rubuta: "Gaskiya akwai kuskure a maganar ta, 2000 fa, Allah yana gani." Inda AIG Clothing ya bashi amsa da cewa, shauƙin kyamara na BBC dai ba zai sa wannan dattijuwar ta yi ƙarya ba. Kai dai idan gaskiya kake so ka sani, ko dan ka gyara miyar ka tuntuɓi iyayen gidanka. 53 na Collection ku ta ce, AIG Clothing ba za ta yi ƙarya ba kam, kuma ta san duniya za ta ji kuma za ta gani, ta bani tausayi wallahi. Inda Nura Mado ya ce wa Official Kannywood, "Haba, kai ma kamar baka san mama ba, ai ka san shekaru sun ja." Aminu S. Bono ko cewa yi, "Subhanallah, Allah kana gani." Inda Sunshine Decoration ya bashi amsa da cewa, "Mamaki ne fa." Official ya Umanu ko ya ce, "Ba gaskiya ba ne kenan." Inda Niger Fortress ya ce, "Oga Aminu S. Bono, ina zaton labarin da take bayarwa." Official Kannywood shi ma nan ya tsokaci da cewa, "Ina gari mama ta fara manta lissafin 2000 ba." Aminu S. Bono ya fara ba su amsa, inda ya ba wa Niger Portrait amsa da cewa, "Wallahi kam, ko kuma tana so jama'a su yi mata gidauniya ne, wannan kuma ba laifi ba ne." Ya ba wa Official ya Umanu amsa da cewa, "Ba zan ce ta yi ƙarya ba, amma ba gaskiya ba ne." Kana ya ba Sunshine Decoration da amsa da cewa, "Wallahi kam, amma mafita take nema." Aminu S. Bono ya ba Official Kannywood da amsa da cewa, "Wallahi kam, wani aikin Tijjani Gandu wucewa kawai ta zo ta yi, amma naira 15,000 na bata." Official ya Umani ya ce, "Aminu S. Bono, ki nema ta taɓa samun 20,000 ba kenan, sai dai 15." Official Kannywood ya ƙara cewa, "To jama'a, ga darakta Aminu S. Bono ma ya ce wucewa kawai ta yi a waƙa amma ta ja 15,000." Aminu S. Bono ya ƙara bashi amsa da cewa, "Ana gidan Badamasi a gaba na gaban ta bata 300,000, kuma wallahi fim ɗin Jammaji In Search of the King, voice ɗinta kawai aka ɗauka ko hotonta ba a gani ba, amma 20,000 mai shadda ya bata." Haka dai aka yi ta wannan muhawara a shafin. A dandalin Facebook kuwa nan ne ake cin kasuwar labarin, inda mafi akasari ke ganin baikin 'yan fim ɗin. Ana korafi da tambayar to a ina matasan 'yan matan fim ke samun kuɗin siyan motoci da gidaje in ana biyan 2,000. Sai dai maganganun da mashirya shirin suke yi na ba da kariya ga masana'antar ya sa wasu ke zargin ko dattijuwar tare suke shekaru shi yasa take mantuwa. Game da batun wannan matashin da ke sumbata 'yan mata a Shoprite biyo bayan ca da aka yi masa, ya fito ya bayyana zai canza salon aikinsa, zai daina sumbatar da yake yi ko mari. Inda ya dogon bayani da kiran masu shafukan Instagram da YouTube da munafukai da wata manufa suka sako shi a gaba. Amma kuma tun da ya ɗauki gyaran da aka yi masa, buƙatar maje haji sallah.
Assalamu alaikum. Daman ina so in yi magana akan wannan abun. In Allah ya yarda an bari an cire wannan program ɗin, an cire wannan daga cikin program ɗin Allah ya yarda. An cire shi a cikin program ɗin Allah ya yarda. Saboda mutane da yawa masu mun magana ma, malamai da yawa da waƴansu mutane ma a Kannywood haka sun magana, Critics Official ma magana a TikTok haka. So in Allah ya yarda za a gyara. So sai sa nake wannan bidiyon yanzu. An cire shi wannan abun a cikin program ɗin. So abin da nake son faɗa shine wanda wannan bloggers ɗin nan wanda suke sa abubuwa a page ɗinsu a YouTube da Instagram da sauransu. Baran ce munafukai ba ne ko wani abu. Amma wannan abin da suke yi ba kyau. Kun fahimta? Like su ɗauka, za su ɗauka story ne ko sai su zo su juya su sa ra'ayinsu a ciki su yi rubutun da suke ga dama haka. Suna yi ma mutane da yawa. Sun yi wa Sadiq Sani Sadiq, sun yi wa the First Lady Aisha Buhari sun mata. Su waye ne? So sai su ɗauka abu haka ko abin da za su ga ga A ne sai su je su rubuta B haka da sauransu a ƙasa. In za ku gyara, ku gyara wannan in Instagram ɗin da sauransu da in YouTube saboda ba kyau. Na san a ƙarshe a wannan bidiyon ma za su samu wanda za su yi bad comment, za su samu wanda za su yi bad comment. Idan kana bad comment ma kana ɓata ma kanka lokaci ne. Saboda idan ka sani ko kuma kana kallon bidiyo na sosai ka san bad comment baya mun wani abu, inda yana yi da tuntuni yayi wani abu. So bad comment wannan kenan. So in Allah ya yarda dai an gyara, an cire shi daga program in Allah ya yarda. Saboda akwai abubuwa da yawa ma da nake posting nake yi da yake ba da nishaɗi kuma yana jawo like likes da comments, ana sharing da followers ma haka. So definitely akwai ideas da yawa a abubuwan da zan yi ina posting definitely. So tunda wannan kaɗai Zai ɓata wa mutane rai, an daina. Kuma wanda ransa ya ɓaci saboda hakan su yi haƙuri. Kawai abin da zan iya cewa kenan, su yi haƙuri. Already an riga da an yi, sai dai nan gaba a kiyaye kawai. Wannan shi ne.